Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu. Insha Allahu a yau za yi muku bayani ne akan wani muhimmin application wanda in kana amfani da wayar Android ya kamata a ce ka san wannan application ɗin. Zai taimaka ma ne wajen aiki da shi a makaranta, masana'anta da sauransu. Wannan application ɗin ba kowane application bane ba illa application ne wanda zai nuna ma code na Wi-Fi, wato Wi-Fi. Code ɗin Wi-Fi. Kamar yanzu ka je makaranta, maybe kana so ka yi browsing ɗin wani abu ko wani abu ko wani abu daban haka, ga Wi-Fi nan na makaranta amma baka san password ɗin ya ba. Makaranta tana ɓoye maku ko wata masana'anta tana ɓoye maku. Wani ma makarantar zaka je zaka gani kullum sai sun canza password. To insha Allah in kana amfani da wannan application ɗin zai taimaka ma domin ganin wani password ne a jikin wannan Wi-Fi nan. Kafin mu je kai tsaye ga wannan bidiyon, 'yan uwa, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sa'an nan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun ɗora sabon shiri za ku gani. To kamar yadda kuke gani dai, nan shine screen ɗin wayar mu. Ba kowane application bane ba illa wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, sai mu danna ya. Bayan mun danna ya, wannan shine sunan application ɗin. Ga mai buƙatar ya zai iya zuwa a browser ya ta Chrome ko ta Play Store ko ta Nine Apps da dai sauransu za ka gani. To kamar yadda kuke gani ma, da zaran ya buɗe, bayan mun buɗe Wi-Fi mu, yana buɗewa kun ga ya fara rubuto mana ga wasu password nan na wasu Wi-Fi da suke ɗan kusa da mu. Wannan mai ƙafar alamun ɗan mutum ɗin nan yana nufin wannan, kun ga an sa 28 min, tsakanina da shi minti 28 ne, tahiyar minti 28. Wannan tahiyar minti 55, wannan kuma tafiyar minti 57, wannan ma tafiyar minti 57, wannan kuma tafiyar mota ce. A'a, yayi nisa sosai gaskiya. To kamar yadda kuke gani dai haka, kuna ganin wannan abin ga wannan tahiyar minti 1. Wannan wayar tana nan kusa da ni, ba daɗewa ba, tana nan waje. Idan muka shiga wannan haka, wannan shine password ɗin Wi-Fi. Kawai zan je in yi copying ɗin ya, in je in ɗora. Ina ɗora ya zan buɗe, zan ci gaba da shan data. Sai wani abu da zan nuna muku, wannan application ɗin yana da matuƙar amfani gaskiya sosai. Idan tafiyar da aka nuno ma tafiyar minti kaza, baka san inda mutum yake ba, zaka iya zuwa nan wajen wa'innan ƴan green ɗin ƙwallayen da kuke gani, Wi-Fi ne can wajen wannan abin gan. Zaka iya zooming domin ka san mutum yana wata area ne, domin ka gano ya. Kawai sai ka tattaka ka bi ka yi wannan tafiyar domin ka gano abin ga kusa da inda yake, domin idan ba ku kusa ba za ka samu halin wannan Wi-Fi ba. Wannan dai shine application ɗin. Sannan idan farko idan zaka buɗe application ɗin, ba zai nuno ma abin da ya nuno min ba. Dole sai ka zo inda aka samu ɗin nan, ka shiga profile. Bayan ka shiga profile ɗin, to a nan wajen za su nuno ma wasu abubuwa da aka ciccike, ka sa email address ɗinka ko phone number. Za dai ka ciccike ka yi login ɗin. Idan ka yi login ɗin, insha Allahu zai nuno ma kamar yadda ya nuno min. To a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo. Ga wayanda ba su yi mana subscribing ba, ku taimaka ku daure ku danna mana alamar subscribing, sa'an nan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun ɗora sabon shiri za ku gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.